Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Makwabtaka kashi na 16. Abdulsabur ya yi doguwar ajiyar zuciya ya gyara zama ya ce, "Ke kuwa wani sirrinsa kika barbaza haka wanda ya bashi haushi har ya kai ga saki? Kin san fa maza ba sa son ƙananan maganganu irin na mata. Amma kuma shi ma duk da haka ai bai kai ga saki ba." Umaima ta ci gaba da kuka, abin da kuwa bata sani ba kukanta yana tare da hankalin duk wani mai raunin zuciya. Sai suka shiga rarrashinta suna miƙa mata toilet paper tana sharcewa. Can ta nisa ta ci gaba da magana.
Allah sarki, ƙuruciya mai daɗi, rashin sani kuma ya fi dare duhu. Ba wani abu na faɗa mata ba wanda ya wuce wannan hirar da nake baku yanzu. Hirar garinmu, ƙuruciyarmu da waƙe-waƙen da muke a dandali, da hirar yadda Abdulbasi ya haɗu da yayata Nasiba har aka yi aure ta. Dawowa ta wajensu da zama na wajensu da shiga ta makaranta. Dan ita bata san Nasiba ba, a lokacin ba a yi mata aure ba. Gidan da take zaune yanzu waɗanda suke gidan sanda Nasiba take nan sun tashi. Kuma da bakinta ta tambaye ni wai wace ce Nasiba, ta ji ana ta faɗar ta Sajiya Bishirawai suna ta maganar ta. Wai an ce yayata ce? Shine na bata labari, na haɗa mata da labarin Ila da Matawata, sai kuma labarinsa da Zulaiha a lokacin da maganar cin amanar da ake min ban sani ba ta taso. Ita ma Bara'atin take ƙara min wasu abubuwa da idanuwanta suka gani, ko kuma wanda mijinta ya jiyo a ofis ya faɗa mata. To amma ka san magana idan ta zamana ta gulma ce, to yadda za a jujjuya ta kaji ta daban. Sai a baibaye ta da ado na sharri ba kamar yadda take a fil azal ba. Yadda Kamal mijin Bara'atu yake faɗa a ofis cewa yayi wai Abdulbasi ɗan birni ne, ɗan masu kuɗi da sarauta a Gombe. Amma saboda neman kyau ya shiga riga ya auro mai tallan nono, wato yayata Nasiba kenan, wai don ta haifa masa kyawawan 'ya'ya. Da ta rasu ya koma ya nace wa ƙanwar bayan shi ya riƙe ta, ya ce lalle sai ya aure ta. Ba ta son shi tana ta wulaƙanta shi, ya dinga cusa kuɗi, aka raba ta da saurayinta da take matuƙar so mai suna Ila. Haka ba ta so ta zo gidansa. To burinsa ya cika, ya samu fararen 'ya'ya, amma fa duk maza ne, kuma shi ya fi son mace wadda za ta kawo masa jari. Duk fa ku ji yadda aka juya zancen. Kuma dai shi ɗin ma dai dan ya tsane ni ne kawai, ya gaji da zama da ni saboda yana so ya zauna da Zulaiha, shi ya sa ya sake ni. Amma ba wai don wannan maganar kaɗai ba. Faduwa ta gyaɗa kai ta ce, tabbas haka ne, ni ma abin da zan faɗa kenan kika riga ni. Abdulsabur ya kurɓi lemo ya ce, haka yake, yanzu na fuskanci maganarki. Ya dai so ya sake ki ne kawai shi yasa kuma ya rasa dalili, kuma baya so a ce ya sake ki a dalilin zai yi aure. Umaima ta langaɓe kai gefe ta ce, Sai na ji Kamal yana magana da Abdulbasi a waya, wai ya zo gidansa ya fitar da ni, gashi nan na zo ina takalar matarsa da faɗa. To shi baya son tashin hankali, ya ma za a yi na zo gidansa na tayar masa da hankali tun da sassafen nan. Sai na ji murya Abdulbasi yana kwaɗa min kira ta matattakalar benen. Na fito da sauri jikina na rawa. Bayanai nake masa cewar ni ba faɗa na zo ba, na zo ne na yi mata sallama. Ai kuwa ban rufe bakina ba na ji ya rufe ni da duka ta ko'ina, yana zagi na yana jana. Ya wurga ni a cikin mota, da gudu makwabta suka kawo min agaji, amma ina har ya kulle ni a mota. Hajiya Bishira har da hawayenta ta shiga yi masa faɗa tana cewa haba Abdulbasi, kashe yarinyar nan kake so ka yi ne bayan cin amana da cin mutuncin da Zulaiha take mata a gidan nan, tana haƙuri kuma har da duka da zagi? Sai ya balbale ta da rashin kunya, wai babu ruwanta da iyalinsa. Ina daga cikin mota na buɗe mata takardar sakin da ke ƙunshi a cikin rigata ta gilas ta karanta, sai ta fashe da kuka. Kawai sai ta juya za ta tafi. Kalmar ƙarshe da ta faɗa min kafin ta tafi ita ce, ki yi haƙuri, Allah zai musanya miki da miji mafi alkhairi.
Insha Allah, in ji Abdulsabur. Faduwa ma ta ce, kayan ki fa, ya bari kin koma kin ɗauko? Umaima ta ce, eh,
gidan amaryarsa ya shiga, ko in ce gidan farkarsa. Don tun ba a yi auren ba suke holewarsu. Duk ta lalata shi, salihin mutum kamar Abdulbasi ban taɓa jinsa da neman mata ba, amma sai gashi kowa ya san abin da suke aikatawa da Zulaiha Senegal. Yana shiga gidan na buɗe ƙofar motar na fito da gudu na hau sama, Allah ya sa bai kulle ƙofar ba. Na jawo ƙatuwar akwatina da na shirya tun cikin dare na ratayo jakata mai ɗauke da tarkacen kayan kwalliyata na fito. Har na zo matattakala zan sauka sai na tuna da takarduna na firamare da na sakandare da kuma na difloma da na yi akan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Duk suna cikin akwatin da yake ajiye muhimman takardunsa.
Nan ma na garzaya da gudu na ɗauko a cikin ambulan na cusa su a cikin rigata don idan ya gani zai iya ƙwacewa tunda ya yi niyyar yi min mugunta. Sannan baya son ci gabana. Ina saukowa na ji an ambaci sunana, wata 'yar ƙaramar murya daga kan barandar Zulaiha. Na ɗaga kai da sauri na ga Bilal ɗina ne ya tashi daga bacci daga shi sai famfas. Yana murna yana tsalle yana faɗin ga umma. Sai baban gida ya fito da gudu yana, Anti Umaima ina za ki je na ga kin ɗauko akwati? Kar ki tafi ki bar mu, ni ma zan bi ki Gombe.
Sai ta fashe da kuka cikin rurin kuka ta ci gaba da magana.
Sai na ɗago ido na dube su na musu addu'a ina faɗin Allah ya kare ku, Allah ya raya ku, na ba wa Allah amanar ku. Na ja akwatina da sauri na tafi, suna gani na tafi sai suka fashe da kuka suna ta kiran sunana. Na tsuguna a bakin motar Abdulbasi na toshe kunnuwana da hannaye na biyu, saboda sautin kukansa tamkar darma wuta ce ake caka min a dodon kunne na.
Kuka ya ci ƙarfinta sosai yayin da ta kifa kai a danin tebul ɗin da take tana ta rusawa. Hawaye mai yawa yana ta zubowa daga idanuwan Abdulsabur da Faɗuwa suma saboda tausayi. Lokaci mai tsawo suka ɗauka kowa ya kasa magana. Umaima ta ɗago da kanta ta sa toilet paper ta goge hawayen da ya ɓata mata fuska yayin da idanuwanta suka yi jajir ta ci gaba da cewa,
Har yanzu wani lokacin sai na ji kamar kukansu ne a kunne na, sai na yi ta tunanin ko a wani hali suke. Na san Allah ba zai bari su wulaƙanta ba insha Allah. Ina nan duƙe fito a fusace, na sauri na miƙe tsaye kada ya sake dukana. Ya harari akwatina ya buɗe bayan mota ya wuce ya shiga. Sannan ya tayar da motar. Ni kuma sai na kinkimi akwatina na saka a cikin bayan motar na mayan na rufe. Na sake ɗago ido na dubi su Bilal, har yanzu ba su gushe daga wajen ba, ba su daina kallo na suna kuka suna kiran sunana ba. Na sake ɗaga kai na dubi wundan kicin sai ga Zulaiha ta laɓe ita da ‘yarta suna ta nuna ni suna yin dariyar mugunta. Na yi sauri na buɗe gidan baya na zauna don na san gidan gaba ya haramta a gare ni yanzu a wajensa. A fusace ya fusgi motar yayin da sauran makwabta suka fito suka jeri suna ɗaga min hannu suna jimami, har da ƙabilun nan maza waɗanda suke zaune a gidan su ma sun tausaya min har da hawayensu. Ya kai ni tasha, ya fito ya buɗe bayan motar, ya kirawo masu lodi, ya ce su saka kayana a motar Gombe, daga Gombe zai biya direba ya wuce da ni Dugge. Ya kai ni har gidanmu ya damƙa ni a hannun mahaifana. Suna jin ciniki suka ruga kiran direba, sai gashi ya garzayo da kansa don ya caski kuɗi. Nan da nan ya amince da bukatun Abdulbasi, kuɗi mai yawa ya bashi ya juya ya tafi ya banni ni da direbobi a tsaye. Bai ma sake waigowa ba balle ya ga ko na shiga ko ban shiga ba. Sannan ko sisi bai bani ba, bayan kuma ya san bani da kuɗi a jakata. Na yi ta rusa kuka a motar ana kallo na, wasu na bani haƙuri wasu na tambaya ta me aka yi min. Har mota ta tashi muka tafi ban daina kuka ba, idanuwa na kuwa kamar za su zazzago su faɗo don zafi da kumburi ga ja da suka yi. Sai na yi tawakkali, na zaro carbina na yi ta jalla haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha ba adadi har muka isa Gombe. Na yi kamar na ƙi wucewa garinmu na tafi gidan iyayensa na sanar musu ko za su sa ya mayar da ni. Sai na ga gara daina haƙura da shi tunda shi ya daina so na, so yake ya rabu da ni ta kowane hali. Direba ya kai ni Dige da misalin ƙarfe 5 na yamma. Sai yara suka hau murna da ihu sun zaci na taho musu da tsaraba kamar yadda na saba na zo musu da alewa, biskit, cingam, biredi, lemo, ayaba. Har na tafi kullum sai na raba wa yara alewa don kwali-kwali nake siya. Wannan karan kwa babu, ni ma maƙoshina a bushe yake. Ba ci ba sha a hanya haka na taho. Hana rantsuwa dai na sha fiye wata guda ɗaya da wata mata da ke zaune kusa da ni ta bani. Bayan shi ban kuma cin komai ba. Ina ji ina gani ina jin yunwa amma ba ni da kuɗin sayan komai, 'yan mota suna ta ciye-ciye. Abdulsabur ya ce Allah sarki, abu dai bai yi daɗi ba. Dama shi aure a ƙarƙashin bishiyar dabino ake ɗaura shi, a raba shi a ƙarƙashin bishiyar aduwa ko kuma darbejiya. Ma'ana bishiyar dabino zaƙi, bishiyar aduwa kuwa ƙaya, darbejiya kuma ɗaci. Allah ya kyauta, Allah ya kare mu daga sakin aure. Ni ai ba na son na ji an yi sakin aure. Ba na burin na auri macen da zan saki da bakina, sai dai mutuwa ta raba mu. Faduwa ta ce, ai ko baka faɗa ba, kai mai laushi ne. Macen da ta aure ka sai dai ta nemo rigima da kai, amma kai baka da wata matsala. Umaima ta yi murmushin ƙarfin hali ta ci gaba da cewa, Ila da almajirinsa da Sabitu ƙanina suka zubo min ido suna yi min kallon rashin fahimta da suka ga na fito daga mota jikina a sanyaye. Ga ido ya yi min jajir alamar kuka da na sha.
Sun san dai ba lafiya ba, kuma ba su taɓa ganina na zo ni kaɗai babu Abdulbasi ba, sannan kuma a motar haya. Direba ya sauko min da akwatina, yara suka kinkima suka kai min cikin gida. Na sunkuyar da kaina na shige cikin gida.
A zaure na ga Baffa, jin yara na kiran sunana ya tashi zaune. Kira yake, "Ina Bilal, zo nan ja'iri." Sai na girgiza kai na ce, "Baffa, ni kaɗai na zo, na baro shi a Kaduna." Baffa ya ce, "Ab, ke da Basi'un ne?" Na sunkuyar da kai ina shirin fara kuka, sai na daure na ce, "Shi ma bai zo ba." Sai ya yi jigum, can ya nisa ya ce, "Zuwan lafiya kika yi kuwa, ko ce miki aka yi na mutu ne?" Sai na fara kuka. Na ce mishi a'a, babu wanda ya ce min ka mutu. A nan ya fara fuskantar ba lafiya ba. Shi ma baya so yara su ji ko matansa, sai ya sauri ya ce min, "Je ki ciki ki huta, kin sha hanya." Na shiga na gaishe da su Nene, sun yi carko-carko a tsakar gida suna jiran labari mara daɗi. Na shige ɗakin yafin da wanda ya zama ɗakin Sabitu yanzu. Na yi sallah, na jira abincin dare. Tuwon dawa ne dai miyar kuka lami shataf, a haka na cuccusa saboda yunwa. Sabitu ya shigo ya zauna kusa da ni, ya gaishe ni yana tambaya ta. Cikin raɗa na bashi labari, amma na ce kada ya ɗawa kowa. Sai ya dafe kai ya yi shiru da alama hankalinsa ya tashi matuƙa. Ya ce da ni, "Aiko kada ki faɗa Baffa don jininsa zai hau. Ki shirya ki je Gombe ki sanar da iyayensa za su mayar da auren tunda 'yan mutunci ne." Na ce ai ba ni da kuɗin mota. Ya ce zan baki idan kin tashi tafiya. Da safe Baffa ya tambaye ni lafiya, sai na shirga masa ƙarya. Na ce ai ya tafi umara ne, shine ya ce na dawo gidansu Gombe na zauna. Ni kuma na ce gara na zo gida. Baffa ya ce, "To banda abinki, ki yi zamanki a can mana tunda Allah ya rufa miki asiri kina birni." Na ce mishi ai zan dinga zuwa Gomben ina dawowa. Sai ya addu'a ya ce Allah ya dawo da shi lafiya. Na ce amin. Duk da ban faɗa ba, matan babana suna ta zarge-zarge, anya kuwa ba ƙarya nake yi ba? Aurena ne ya mutu, irin wannan ƙatuwar akwati da na ciko da kaya haka? Mata wata ma yara suke faɗa min wai ta kirawo su tana tambayar su saki na aka yi na dawo gida? Sai suka ce mata a'a, mijina ne ya tafi Maka na dawo gida. Shine wai ta ce Allah ya sa a sake ta ma. Ila ma ya tambayi Sabitu, anya lafiya ya ga na zo a jejjeme? Sabitu ya ce mishi lafiya ƙalau, mijin ne ya tafiya shine ta zo Gombe, daga nan ta ƙaraso gida. Bayan kwana 2 na shirya na ɗauki kayana kala biyu a 'yar jakata, Sabitu ya bani isasshen kuɗin motar Gombe zuwa da dawowa, na kama hanya. Da rana na isa, ko da na iske Hajiya Abdulbasi ta wani kalle ni ta watsar, don ba haka ta saba yi min ba. Sai na tsorata, na zube na fara gaishe ta. Idan na yi mata Fulatanci sai ta amsa min da Hausa, sai na rasa wannan dalili. Na fara yi mata bayani sai ta katse ni. Ta ce min wai ta ji duk abubuwan da na shuka, ai ba a kaina aka fara yin kishiya ba da zan ɗaga wa ɗanta hankali don zai yi aure. Na shiga yi mata bayani dalla-dalla sai ta dinga amsa a shakale. To, ban yi mamaki ba, don irin ɗinkunan kayan Senegal wanda Zulaiha take siyarwa na gani a jikinta. Don haka dole Zulaiha ta fi ni kirki. Dama dai kuma mahaifinsa ne ke son mu, ita ta fi son ya auri 'yar mai kuɗi, 'yar birni. To, don dai rabon Babangida da Bilal ne babu yadda ta iya. Sai na fashe da kuka na durƙushe a gaban matar nan, amma ko rarrashi na ba ta yi ba. Na yi ta yi har na gaji na daina. Na tambaye ta ina Alhaji, sai ta ce da ni me za ki masa? Na ce zan faɗa masa yaya Abdulbasi ya sake ni ne. Sai ta ce wa ya ce miki bai sani ba? Shi zai hana a sake ki ko shi yake zaune da ku? Ai Zulaihan ta kira ni a waya daidai lokacin da kika ƙare min zagi, wai kin ƙwace Babangida ke zaki riƙe tunda dai ɗan yayarki ne.
Har da cewa wai banda munafunci ni na hana ki riƙe shi yanzu shine na ɗauka na bata saboda na ga gidan maiƙo ko? To na ji duk zagin da kika yi min, kuma Abdulbasin ma ya bugo ya tabbatar min da kin faɗa. Har da shiga gidanta ki kwaso 'ya'ya kina masa rashin kunya don kin ƙoshi, kin sha jarmiya kin taka matsayin da baki isa ki taka ba, saboda samun guri. Sannan kika yaɗa sirrin mu a maƙwabta har ofis ake gulmarsa. To dama me zai yi da ke in ba son kai da rashin kunya irin na mutanen ƙauye ba? Hannu na ɗora a kai ina salati ina kuka ina kuma rantsa-rantsan ban faɗa ba, sharri kawai aka ƙulla min.
Can sai ga Jafar ya fito daga ɗaki a fusace, ya daka min tsawa yana faɗin, "Ke Umaima rufe mana baki, kin ishe mu da kuka tun ɗazu." Sai na natsu na rufe bakina na hau makyarkyata don kada ya min duka tun da gidansu na tako na zo.
Hajiyarsa ta ce, yauwa, gara ka faɗa mata kukanta ba zai amfane ta da komai ba, don mun gano baƙin munafunci da kutun gwilarta. Ya ƙaraso ya zauna, ya daɗe kansa a sunkuye a ƙasa kamar mai tunani, sai kuma ya ɗago ya dube mu ya girgiza kai don takaici ya ce, wai dama har yanzu ana zama na zalunci da jahilci gami da makirci a duniya? Wannan abu da me yayi kama? Hajiya ta ce, yauwa, faɗa mata dai ta ji, tunda yanzu an gano ta. Da an ɗauka mai tarbiyya ce, ashe kallon kitse ake wa rogo. An dai ji kunya wai kura da satar tsimma. Jafar ya ce, a'a, ai ke za a faɗa ba Umaima ba. Kin yi kuskure da kika ba wa ɗanki damar auren karuwa ya rabu da matarsa ta arziki. Sai daɗi ya kama ni na yi ajiyar zuciya. Ai nan ta fusata da jin maganarsa, ta hau zaginsa tana cewa, au dama da ni kake da kake cewa ana zalunci, jahilci da makirci? Ya girgiza kai ya ce, a'a, ya zan ce miki haka? Da azalumar karuwan nan dai nake, da shi kuma yaya Abdulbasin da suka samu ƙaramar yarinya kuma marainiya suna ta wahalar da ita. Ta daka masa tsawa tana faɗin, ku tashi daga gabana, bana son ganin ku. Muka miƙe saɗaf-saɗaf muka fice yayin da muke ta jiyo bambamin faɗanta. Da muka fito waje sai na ce da shi, ina Alhaji? Ya ce ya tafi umaran maulidi shi da sarki. Na ce, Jafar, ya zan yi? Ka taya ni faɗa masa halin da nake ciki idan ya yo waya. Ya ce ki yi shiru, ki daina kuka, ki bari Alhaji ya dawo a tsanake zan same shi na faɗa masa zancen. Zancen ba na waya ba ne, saura kwana 3 ya dawo sai na zo mu yi maganar. Yanzu dai bari na kai ki tasha ki koma. Na ce to Allah ya kai mu. Ya ɗauko mu kullum motarsa ya fito da motar, na buɗe gidan baya na takure yana ta bani baki. Yaro mai hankalin manya, duk da dai ya girme ni. Ya fara wucewa da ni gidan cin abinci ya siya min shinkafa da miya da kaji. Ina ji ina gani ƙamshi tururu amma na kasa ci. Haka ya ta roƙona da kyar na samu na ci rabi muka fito muka tafi. Har ya kama hanyar tasha zai saka ni a motar garinmu sai na ce ya kai ni gidan ƙawata Lamijo wadda ke unguwar Ceceniya. Tare muka yi firamare a Kaduna, ta dawo Gombe ta yi sakandare, dama 'yan Gombe ne aiki ya kai su Kaduna a lokacin. Ta yi aure a nan cikin garin Gombe, ta auri wani hamshakin mai kuɗi da mulki. Dama duk zuwan da muke yi da Abdulbasi sai ya kai ni gidan na yi ni, ita ma idan ta je Kaduna da yake yayarta ta yi aure a can, sai ta zo gidana ta yi ni ko ta kwana. Da farko Jafar ya ƙi amincewa ya kai ni. Sai da na yi ta masa magiya, na yi masa bayanin cewar so nake na jira Alhaji a gidan ba sai na sha wahalar komawa da dawowa ba. Ya ce kina ganin za ki iya zama a gidan har kwana 3 ba matsala? Na ce ba matsala, tana da wadataccen ɗakuna a gidanta. Ya amince ya kai ni har cikin gate ɗin gidanta. Aiko tana hango ni ta windo ta fito da gudu ta tare ni da murnarta, muka yi sallama da Jafar. Ya ce zai kira ni idan Alhaji ya dawo sai ya zo ya ɗauke ni mu je wajensa. To, Allah ya dawo da Alhaji lafiya. Abokan hira. Shin idan Alhaji ya dawo Umaima ta kai mishi kukanta zai mai da ita gidan Abdulbasi? Shin Abdulbasi zai yadda ya mai da ita gidansa? Shin Alhaji zai bar Abdulbasi ya auri Zulaiha? Ko Zulaiha za ta yadda ta yi zaman kishi da Umaima? To koya za ta kasance dai mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.